Wata rawa kai wa Allah ka burge shi har shi kuma ya sa ya zama mai gadi, wanda wannan rayuwa ba haka take ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake raba arziki ga bayin shi yadda ya so. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ka akan wani, to ko da yaushe ka dinga tunanin cewa wannan fifita kan da ya yi jarabawa ce, kuma la'alla shi wanda aka fifita ka akan shi ɗin la'alla ya fi ka kusanci da Allah. Saboda haka ko da yaushe ka daina kallon abubuwa a yadda suke a zahiri, kar ka manta da akwai baɗini. Yanzu kana ganin mutum ne zahirin shi, kana cewa da Allah dai dubi wannan, shi waye wannan? A yadda kake ganin shi a zahiri, la'alla a baɗini wani masoyin Allah ne babba, Allah kuma yana matuƙar son shi, yana da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kai kuma ta yiwu kana ganin shi baka ɗauke shi matsayin komai ba. Da haka mutum ya zamo mai tawalu'u, ko da yaushe ka dinga tunawa cewa Allah shi ya san gaibi. Duk waɗanda Allah ya baka iko da daraja a kansu, to ka zamo mai ƙanƙan da kai a gare su, ka mutunta su yadda Allah ya karrama ɗan adam. To wannan shine abin da muke magana a kai, muka fara bayani a zamanmu da ya gabata. A yau za mu ɗora daga inda malam ya ce wa ja'at imra'atun ilan nabi. Nan ne wa ja'at imra'atun ilan nabi, wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa qalat, sai ta ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inni qultu li amati ya zaniya. Ta ce: ya Rasulallah, ina da baiwa, sai na kalli baiwan nan tawa sai na ce mata mazinaciya. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: wahal ra'aiti alaiha zalik? Shin ke kin ga tana zinan ne? Ƙalat, ta ce: la. Ƙala, Annabi ya ce: ama innaha satastaqidina minki yawmal qiyama. Annabi ya ce idan Allah ya kai mu ranar tashin alƙiyama, sai Allah ya ɗaukan mata fansan wannan kalmar da kika faɗa a kanta. Faraja'at ila jariyatiha, wannan mai gida ta koma wurin baiwarta, fa'atatha sautan, ta ɗauki bulala ta ba baiwarta, wa qalat, ta ce: ijlidini, ke mun bulala 80, hukuncin ne miki ƙazafi. Fa'abatil jariya, sai baiwar ta ce: ba zan da ke ki ba, kina mai gidata. Fa'ataqatha, sai mai gidan ta ce: to na ‘yan taki. Thumma raja'at ila Nabi, sannan ta dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarathu bi itqiha, ta ba ta labarin ta ‘yanta wannan baiwa tata. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: asa kawai, asa kawai, ta yiwu kawai. Annabi ya shiru. Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana iya ƙirga maganan shi, ba mai magana ba ne ratatatatata hakan nan, a'a. Ta ce wa baiwarta mazinaciya, Annabi ya ce ran lahira sai Allah ya ba ta dama ta ɗauki fansa a kanki. Ta koma ta ce: ke baiwar Allah, ga bulala, yi min bulala 80 tun a nan duniya. Baiwar ta ƙi. Ita uwar gidan baiwan ta ce: to na ‘yan taki. Ta dawo ta ce wa Annabi: ya Rasulallahi, kaji kaji yadda aka yi, na ‘yanta baiwan nan tawa. Annabi ya ce mata kalma ɗaya ya faɗa, ya ce: asa, ta yiwu kawai. Ya shiru sallallahu alaihi wasallam. In yana zaune a cikin sahabbai, idan ka zo ba ka gane cewa wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai in kai la'akari da hasken shi da kwarjinin da Allah ya bashi. Bai yawan magana. Ya ce asa, ta yiwu. Sai malam ya fassara ya ce ai wato asa an yi kaffira itquki laha ma qadhaftiha bihi, ma'ana ta yiwu ‘yan tatan da kika yi ya kankara wannan ƙazafi da kika yi mata. Wa fi sahihaini, wannan kissa ce wacce take da abun kula sosai, ko da malaman hadisi sun yi magana akan Matsayin isnadin kissan da ingancin shi ko rashin ingancin shi, amma da akwai abin kula, kuma sauran hadisan da za su zo baya za su nuna maka cewa matuƙar ka zalunci bawanka wanda kai ka sa kuɗi ka siye shi, ran lahira sai Allah ya ba shi dama a bankare ka ya rama. Idan ka siyo kyanwa ko ka siyo akuya ko ka siyo tunkiya ka zo ka aje ka zalunce su, ranar lahira sai an bankare ka sun rama tukunna. Wa'annan hadisai duk za mu karante su a biye a cikin wannan babi a wannan majalisi insha Allah. Wa fi sahihaini, ya zo a Bukhari da Muslim, anna Rasulallah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce, man qadhafa mamlukahu wa huwa bari'un mimma qalahu, duk wanda ya kalli bawan shi ya ce me yayi zina kuma bawan bai yi ba, julli da yawmal qiyamati haddan, ran alkiyama sai an yi wa mai gidan bulalan haddi, illa an ya kuna kama kala, sai dai in ta tabbata bawan yayi zinan ne. Wa fil hadisi, a wani hadisin ya zo wanda al-Imamu Ahmad da Muslim suka ruwaita, lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu, haƙƙi ne na bawanka ka bashi abinci ka tufatar da shi. Wala yukallafu ma la yutiqu, ba za a ɗora mai abun da bai iyawa ba. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yusihum inda khurujihi min ad-dunya, cikin wasicin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayar a yayin da yake ciwon ajali, yana rashin lafiyan da daga gare shi bai tada kafaɗa ba, annabi ya yi wasici wa yaqulu, yana cewa kamar yadda al-Imam Ahmad da Tabarani suka ruwaita, annabi ya ce: Allah Allah, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah, fi salati, ku riƙe sallah dirrintsi, kar kai wasa da sallah. Wa ma malakat aymanukum, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah, ku kula da bayinku. At'imuhum mimma ta'kuluna, abin da kuka ci ku ba su su ci. Waksuhum mimma taktasuna, abin da kuka tufatu da shi ku tufatar da su. Wala tukallifuhum min al'amali ma la yutiquna, kar ku dora musu aikin da ba za su iya ba. Fa in kallaftumuhum fa'inuhum, in kun dora musu aiki mai yawa ku taya su. Wala tu'adhibu khalqallah, kar ku azabtar da bayin Allah. Fa innahu mallakakum iyahum, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya mallaka maka tinkiyarka da akuyarka da karanka da kyanwanka da menene, duk abin da ka mallaka Allah ne ya mallaka maka. Walau sha'a, inda Allah ya so, la mallakahum iyyakum, da Allah ya sa wa'annan abin da ka mallakan su za su mallake ka, inda Allah ya so. Amma malam, kalli yadda jaki yake da ƙarfi malam, kaga wani yaro ya ɗauko tsimangiya na ta kora shi. Ka kalli raƙumi malam, kaga kawai yaro ya ɗauko ya janyo akalar raƙumi yana ta bin shi kuma. Ba dan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sakkara ba, to dan me zaka dinga ɗaukan duniyan nan? Ka kalli bar ma wa'annan, ka kalli mota wannan, ka kalli girman mota, daidai da 'yar ƙaramar mota, ka san nauyinta in an sa ta a sikeli ta fi ton 1. Ko da 'yar ƙaramar motar nan mai wando, in aka ɗora ta a sikeli ai ta yi ton, me ton kilo 1000. Amma malam, idan ka shiga ɗin nan, ga power steering malam, ga ta auto malam, in dai ka riga ka tayar kawai ka sanya ta a driving, da ɗan yatsa ɗaya sai ka dinga juya steering, da ƙafa ɗayan ɗin nan kai totir ka taka birki, kai abin da ka ga dama ka sheƙa gudu. Idan Allah ya baka da ita, wallahi malam za ka sha mamaki. Amma cikin ikon Allah sai Allah ya sakkara maka ton 1 ne, kai kuma wani ma gaba ɗayan an sa shi a kilo wallahi bai yi kilo 50 ba, amma wallahi yake tuka ton 1, amma shi kaji bai kilo 50 ba. To sai ka tsaya ka kalli rayuwar nan, Allah subhanahu wa ta'ala shine yake sakkara komai. Allah ya ba mu ikon fahimta. Wa dakhala jama'atun ala Salman al-Farisi. An yi wani lokaci, lokacin Salman al-Farisi wa huwa amirun alal mada'in, yana gwamna, sai waɗansu mutane suka kai mai ziyara. Fawajaduhu ya'jinu ajina ahlihi, sai suka tarar da Salman al-Farisi shine gwamna, amma shi yake kwaɓa garin fulawa da za a yi gurasa a gidan shi, hannun shi ya buɗu-buɗu da gari. Gwamna yana kwaɓa garin Abin nan fulawa za a yi gurasa. Faƙalu lahu, sai suka ce me ala tatrukil jariya tajin, ranka shi daɗe, me yasa ba za ka bar wannan ma'aikaciyar ku ta muku gurasan nan ba? Faƙala radiyallahu anhu, sai shi sahabin kuma gwamna ya ce, inna arsalnaha fi amalin, ai da akwai aikin da muka sa ta, fakarihina an najma alaiha amalan akar, don haka ba ma so mu haɗa mata aiki biyu. Na aike ta, na sa ta wani aiki, to ba zan mata dobulin aiki ba. Wa qala ba'd salaf, wa'ansu daga cikin magabata suke cewa, la tadribul mamluka fi kulli dhanbin. Ga wata shawara, idan kana da bawa, wannan shawaran za ta iya hawa har kan 'ya'yanka da waɗanda kake da iko a kansu da ɗalibanka da ma'aikatanka. Wannan malami ya ce in kana da bawa, kada duk laifin da ya yi ka dake shi. Bari a baka wata formula, ka ɗauki wannan ka aiwatar da fomulan nan akan 'ya'yanka da ɗalibanka a makaranta da duk wanda kake da iko ka ladabtar da shi. Ya ce kar ka daki bawanka fi kulli zambin, a duk laifin da ya yi, walakin ihfaz lahu dhalika, idan yi laifi ka kiyaye, ga dai laifin ko ka san yayi kaza. Fa idza asallaha, idan ya saba, kai in ya saba maka ka ɗaga mai kafa. Idan ya saba wa Allah, fadribhu ala ma'siyatillahi, sai ka dake shi akan ya saba wa Allah. Wa zakkirhu dhunuba allati bainaka wa bainahu, kuma ka tuna ne kar ka manta fa dama kai mun kaza, kai mun kaza. An gane? Kana da yaro ne, annabi ya ce in yaro ya kai shekara 10, in ya ƙi sallah a yi mai bulala ko? To yaron nan ran nan ya fasa ma kaza, jibi ya fasa kaza, ana nan yana laifuffuka kana hana shi, ran nan sai ya ƙi tashi ya sallan asubahi, sai ka samu yan bulala ka ɗan tsatsala mai, ka ce to kar ka manta fa da akwai laifuffukan ma da kai min da ban maka hukunci ba, to kar ka ƙara. Shi ba zai bambance wannan laifin kayi mai ladabi ka ladabtar da shi kan saban Allah da ya yi ba, wancan kuma saban ka ne ba kai ba. Zai dai tuna cewa ai yayi laifuffuka sun kai biyar, amma guda ɗaya aka yi mai hukunci, an ɗaga mai kafa akan huɗu. To wannan zai sa ya hankali, ya san cewa kana ƙaunar shi. Kai kuma a tsakaninka da Allah da ya halicce ka za ka ƙara samun kusanci, saboda Allah ya ga an saba ma ka yi haƙuri, an saba me ka ɗau mataki, sai ka samu kusanci. Amin, amin. Da haka haka al'amarin yake, malamai suke karantar da mu wannan hikima. Sai malam ya kawo sabon fasali, ya ce fasalun, rabewa insha Allahu. Wa min a'zamil isa'ati ila al-mamluki wal jariya, daga cikin mafi girman munanawa da yin ba daidai ba ga bawa in kana da shi, ko kuma baiwa a lokacin da aka yi cinikin bayi, at-tafriqu bainahu wa baina waladihi, ka raba tsakanin baiwa da ɗanta. Kana da baiwa ta haihu, za ka sai da ita, ka sai da ita wancan gidan, ka sai da ɗanta a wancan gidan, an raba mata hankali biyu. Aw bainahu wa baina akhihi, kana da bayi yan uwa, ka sai da wannan can gidan, ka sai da wancan can gidan. Lima jaa, saboda akwai hadisin da ya zo wanda al-Imamu Ahmad da al-Imamu Tirmidhi da al-Imamu Al-Hakim suka ruwaita daga Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu عن النبي, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, annahu qala, ya ce, man farraqa baina walidatin wa waladiha farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawm al-qiyama. Duk wanda ya raba uwa da 'ya'yanta, Allah sai ya raba tsakanin shi da masoyan shi ranar tashin alkiyama. Don haka ko da baiwa ce, ko da dabbobi ne, akuyar ka ta haihu yanzu ka ɗauke ta ka ce ka siyar da ita kuma ka riƙe 'ya'yan za a ba su madara, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa za ka gani mun taso mun tarar iyayenmu, idan da akwai kule a gida ko kuma kyanwa, idan ta haihu za ka ji an zo an ce muna kamu, muna so, muna so. Sai ga iyayenmu sun ce a'a, ba za a bayar da 'ya'yan ba sai sun yi famfara. Ai haka ake yi, sai a bar su tukunna sai sun sha nono, an yaye su, sun yi nasu haƙoran da za su iya kama ɓera, ƙadangare, kyankyaso, su kiwo, su ci da kansu, ko babu uwar za su rayu, sannan sai ga an ɗauka an ba da 'ya'yan magen. Duka wannan yana cikin tarbiyya na musulunci wanda aka tarbiyyantu da shi a ƙasar mu ta Hausa.
Duka kuma in ka bibiya sai ga nassoshi ne, ashe hadisai ne, ashe ayoyi ne. Su iyayenmu, abin da nake faɗa, wato su iyayenmu, su ikon Allah, karatunsu a aikace yake, a aikace ne ba a littafi ba. Aikinsu kawai aiki suke yi na ilimi. Yanzu kuma aka zo zamanin da karatun da akwai shi babu aikin. Su ba su karanta baki ba, amma suna aikata fari. Na yau kuma an karanta baki, an iya haɗa baki, kuma ana aikata baki. Eh, haka al'amarin yake. To za ga duka tarbiyya ce, ba a raba tsakanin uwa da 'ya'yanta, rashin imani ne. Wa qala Ali, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce, wahaba li Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi min kyautan gulamai ne a kawaini, yayi min kyautan bayi biyu 'yan uwan juna. Fa bi'tu ahadahuma, na sai da ɗayan. Fa qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ruddahu, ruddahu, aje a warware wannan cinikin, wannan cinikin ya tashi. Dan yan uwa ne, ka sai da ɗaya ka bar ɗayan, zaka sa ya cikin damuwa. Annabi ya ce a warware wannan ciniki. Wannan hadisi al-Imamu Ahmad da al-Imamu Tirmidhi da al-Imamu Darimi suka ruwaice shi. Wa min dalika, daga cikin laifuffuka, an yi jawwi al-mamluka wal jariya wad dabba, mutum ya yunwatar da bawan shi da baiwar shi da dabbar shi. Ya qulu Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, kafa bil mar'i ithman, ya isa mutum zunubi, an ya habisa amman yamliku qutahu, mutum ya riƙe, ya kame, ya hana wanda Allah ya ba abincin shi a hannun shi, ka hana shi abinci. Wa min dalika, daga cikin wannan, an yadriba dabbata darban waji'an, mutum yana da dabba ya kama dukanta duka wanda zai raunana ta, aw ya habisuha, ko ya tsare ta, wala yaqumu bi kifayatiha, bai ciyar da ita abin da zai ishe ta, aw ya hamiluha fawqa taqatiha, ko kuma ya dora mata abin da ba za ta iya ba. Faƙar ruwaya fi tafsir qaulillahi ta'ala, an ruwaito a tafsirin wannan aya da Allah ya ce a cikin Suratul An'am, Allah ya ce, wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba a bayan ƙasa, wala ta'irin yatiru bi janahihi, ko kuma wani tsuntsu wanda yake tashi da fukafuken shi, illa umamun amsalukum, face al'ummomi ne irin ku. Al'aya zuwa ƙarshen ayan. Ƙila, aka ce, yu'ta bihim wan nasu wuqufun yawmal qiyama, za a zo da dabbobi da tsuntsaye, mutane ana tsaitsaye a ranar tashin alkiyama, fa yuqda bainahum, ay hukunci tsakanin su, hatta innahu la ya'khudhu lishati aljalha'a min ash-shati alqarna, har sai Allah ya sa an ɗauki fansa ga akuyar da ba ta da ƙaho, a ɗaukan mata fansa daga akuya mai ƙaho. Wannan mai ƙaho ce ta tunkuyi waccan ta huda ta. Allah zai sanya mara ƙahon ranar tashin kiyama nata ƙahon ya toho, a ba ta dama ita ma ta rama, sannan a ce su zamo ƙasa ga baki ɗaya. Hatta yuqadaru lizzarrati min zarra, hakan nan za a dinga kwatantawa daidai da ƙwayan zarra, komai da komai ba abun da za a bari. Sun mai yuqalu lahum kunu turaban, sannan a ce ku zamo turbaya. Fa hunalika yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba, a nan ne kafiri zai ce kai cona da ma na zamo turbaya. Wannan asari ya zo a cikin Musnad na al-Imamu Ahmad da wurin sauran malamai. Wa hadha min ad-dalil ala al-qada'i bayna al-baha'im, wannan yana nuna cewa ashe da akwai hukunci tsakanin dabbobi, wa bainaha wa baina bani adam, akwai hukunci tsakanin dabbobi da dan adam. Hatta innal insana law daraba dabbatan bighairi haqqin, inda mutum zai daki wata dabba ba ta mai komai ba ya dake ta, aw jawwa'aha, ko ya yunwatar da ita, aw atasha, ko ya sanya ta ji kishi, aw kallafa fawqa taqatiha, ko ya daura mata abin da ba ta iyawa, fa innaha taqtassu minhu yawm al-qiyama, lalle za a bata dama ta yi kisasi ranar alkiyama, bi qadri ma zalamaha, gwargwadon zaluntar ta da yayi, aw jawwa'aha, ko yunwatar da ita da yayi. Wa dalilu ala zalika, dalili akan haka, ma sabata fi sahihaini, abin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, an Abi Huraira, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, annahu qala qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, udhibat imra'atun fi hirra, an azabtar da wata mata ba kan komai ba sai kan kyanwa. Rabatatha, ta ɗaura wannan kyanwa, hatta matat ju'an, Har wannan kyanwa yunwa ya kashe ta. Lahiya at'amatha, bata bata abinci ta ci ba, wa saqatha, bata shayar da ita ba, idh habasatha, yayin da ta tsare ta, wala tarakatha ta'kulu min khashashil ardi, bata bar wannan kyanwa ta fita tana cin kwari da ke bayan ƙasa ba, ai min hasharatiha, wato ƙwarin da ke bayan ƙasa. Wannan hadisi ne sananne wanda al-Imamu Ahmad da al-Imamu An-Nasa'i da sauran malamai suka ruwaita. Wa fi sahihi, ya zo a cikin Sahih Bukhari, ra'a annahu sallallahu alaihi wa sallam, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ra'am ra'atan mu'allaqatan finnar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga wata mata wacce aka rataye ta a cikin wuta. Wal hirratu takhdishuha fi wajiha, wata kyanwa tana yakushin wannan mata a fiska, wa sadruha, da ƙirjinta, wa hiya tu'adhibuha, wannan kyanwa tana azabtar da wannan mata, kama azabatha fi duniya, yadda wannan mata ta azabtar da kyan wannan a duniya, bil habs, ta hanyar tsare ta, wal ju'i, da yunwatar da ita. Wa hadha amun fi sa'ir al hayawan. Malam ya ce wannan magana ta shafi dukkan dabbobi. Duk dabbar da ka zalunta, sai Allah ya fito da kai ranar alkiyama ta rama. Wa kadhalika idha hammalaha fawqa taqatiha, hakan nan in kana da dabba ka dora mata abin da yafi karfinta, taqtassu minhu yawm alqiyama, ranar alqiyama sai ta yi kisasi, lima thabata fi sahihaini, dan ya zo a cikin Sahih al-Bukhari da Sahih al-Imam Muslim, anna Rasulullah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kala, ya ce, bainama rajulun yasuqu baqaratan, wata rana wani mutum ya koro saniya, iz rakibaha, kawai sai ya dane ya hau kan saniyan, fadarabaha, ya dinga dukan saniyan wai ta sauri. Faqalat, kawai sai saniya Allah ya buɗe mata bakinta, sai ta ce, inna lam nukhlaq li hadha, inna ma khuliqna lil harfi. Saniyar sai ta magana ta ce, mu ba a halicce mu dan a hau mu ba, an hau mu, an halicce mu ne dan a rataya mana garma a noma da mu. Ya kaga gudu da durowa, tuni zai duro tukunna ya balla kafa. Wannan hadisi yana da tsayi, ina gani ya kamata mu ɗan karanto hadisin, ba shi a littafinku amma ya zo a ruwaya mai tsayi sosai. Insha Allah za mu karanto yadda yake da tsayi saboda akwai fa'idoji a cikin hadisin. Wato yadda hadisin yake, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, arwato daga Abi Huraira Allah ya kara mai yarda, annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace, bainama rajulun rakibun ala baqara, wata rana wani mutum ya hausa, iltafatat ilaihi, sai saniyan nan ta waigo, faqalat, ta ce me, inni lam ukhlaq li hadha, ni ba a halicce ni dan a hauni ba, inna ma khuliqtu lil harsi, an halicce ni ne dan ai noma da ni, fa inni uminu bi hadha ana wa Abubakar wa Umar. Annabi ya ce, to wannan magana na cewa saniya ta magana, da ni da Abubakar da Umar mun yadda an yi haka. Amin, amin. Na biyu ya ce, wa bainama rajulun fi ganamihi, wata rana wani mutum yana kiwon awaki ko tumaki, id ada zi'ibu, sai kyalkeci yayo hari, fa zahaba min habi shatin, ya fauci akuya ɗaya, fa talabahu, wannan makiyayi ya bi wannan kyalkeci, hatta stanqadha minhu, har ya kwato akuyar shi. Fa qala lahu dhi'bu, sai kyalkeci ya waigo ya ce me, huna istanqastaha minni, a nan da ya ka kwaci akuyarka, famallaha yawmas sabo, wane ne zai tsaya wa awaki, wa zai kwaci awaki ranan da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba dabbobi da kuraye da zakuna da sauransu, Allah zai ba su dama su kurɗa ko ina a duniya, su suke kiwon awakin ma, yau malara iya laha gairi, ranan da babu wani mai kiwon awakin ma sai ni, Allah ya banni daga ni sai su, waye isa ya ƙwace su? Annabi ya ce, to wannan maganan da wannan kyalkecin ya faɗa, fa inni uminu bi haza, ni na yi imani da haka, ana wa Abubakar wa Umar, da ni da Abubakar da Umar. Shi yasa ake cewa Abubakar as-Siddiq, shi ya riga ya kai matsayi na siddiqiyya, yana zaune A shekara ta 10 kafin a bayan annabci, shekara 3 kafin hijira, Abubakar yana zaune a gida da daddare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo ya ɗauke shi, aka yi Isra'i, aka yi mi'iraji. Gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mutane, jiya da daddare na tafi masallacin Ƙudus. A nan ya tsaya, bai ce musu ma ya je sama ba. Sai suka ce to shi kenan, yau ƙaryar kuma ta ƙare, yau an ƙure shi, yau ya mana ƙaryar da bai taɓa zumbula mana irinta ba. Wani ya tashi da gudu sai wurin Abubakar, shine aminin Annabi, komai Annabi ya ce gaskiya gaskiya. Ya zo ya ce to yau mutuminka ya faɗi ƙaryar da kai kanka ba za ka gaskata ba. Ya ce me ya faru? Ya ce yau da safe ya tashi, ya ce jiya da daddare bayan ya shiga gida ya yi tafiya, ya je Kudus ya dawo, tafiyan kwana 30 ya yi ta a dare ɗaya, wai ya je ya dawo. Abubakar ya ce shi annabin ya faɗi haka? Aka ce ƙwarai kuwa, ana jiran ya ce to yau ya yi ridda. Abubakar ya ce to me abin mamaki a ciki dan ya ce ya je Kudus? Mu fa kullum yana ba mu labarin abin da aka saukan mai daga sama ta bakwai ne, to me ya Kudus kuma? Shi da yake da labaran sama ta bakwai kuma me kuma Kudus? To daga nan kafirai suka tsinke da Abubakar, babu sa ran Abubakar zai karyata Annabi, ya riga imanin shi ya riga ya tabbata, karan shi ya kai tsaiko, radiyallahu anhu wa ardahu. Wannan shi yasa malam zai mana addu'a in mun tashi na sanya wa ɗan da aka haifan mun shekaran jiya Abubakar, amma malam zai mana addu'a insha Allahu. Wato Abubakar, wato subhanallah, ya riga ya kai matsayi ne wanda banda annabawan Allah babu irin Abubakar. In ka cire annabawan Allah ba wanda ya fi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardahu. Babu wanda yake fahimtan Annabi irin Abubakar. Duk wanda yake fahimtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Abubakar ne. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna akan mimbari, sai yake cewa wani bawan Allah, sahabbai na kewaye, yake cewa akwai wani bawan Allah, Allah ya ba shi zaɓi ya zauna a duniyan nan ko kuma ya koma lahira ne. Sai bawan Allah nan sai ya zaɓi ya koma lahira. Annabi yana magana a sake haka, sai Abubakar ya fashe da kuka. Sai sauran mutane suke cewa wai shi Abubakar nan wai shine ya same shi kawai daga Annabi yana ba mu labarin wani bawan Allah kaza da kaza kuma sai ya dinga kuka, me na kuka to a ciki? Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, sai suka gane ashe Abubakar ne kadai ya gane cewa Annabi yana ba da labarin kanshi ne, cewa shi ne zai tafi. Ba wanda ya gane sai Abubakar radiyallahu anhu wa ardahu. Annabi yana son wannan sahabi, duk wanda yake son shi alama ce ta imani. Yan Shi'a ko da suke kiyayya shi alama ce ta munafinci. Allah ya raba mu da munafinci. Ya ce wa qassaha, haƙiƙa ya tabbata, anna ahadar ru'ati kallamahu dhi'ib zamanan Nabi sallallahu alaihi wa sallam, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan duk babu a naku, wannan a nawa ne. Ku dinga siyan mai tsadan in za ku siya littafi, ku dinga siyan mai tsada. Wannan mai tsadan ne da akwai a ciki, ku naku mai arhan ne. Na'am, na'am. Malam ya ce ya tabbata cewa da akwai makiyayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi kyalkeci wani makiyayi magana. Rawahu Ahmad wal Hakim an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala ada dhi'bu ala shatin fa akazaha. Wani makiyayi yana kiwon awaki, sai kyalkeci zo ya fauce akuya ɗaya. Fa talabahu ra'i, makiyayin ya bi shi, fastanza'aha minhu, ya kwato. Fa aqa dhi'bu ala zanabihi, sai wannan kyalkeci ya zauna akan bindin shi. Kala, ya ce ala tattaqillaha? Kyalkeci kawai sai ya ce wa balaraban nan, kawai sai yake ce me, kai baka tsoron Allah ne? Tanzi'u minni rizqan saqahu Allahu ilayya, arziki na da Allah ya koro min ka zo ka ƙwace min. Fa qala, sai ba kauye ya ce ya ajabi, ya ce abin mamaki, zi'ibun, kyalkeci, muqin ala dhanbihi, ala zanabihi, ya zauna akan bindin shi, ya kwantar da jela ya zauna a kai, yukallimuni kalama insin, kalamal insi, yana min magana irin maganar mutane. Faƙalar zi'ibu, sai kyalkecin ya ce me, in kana mamakin ina magana, ala ukhbiruka bi a'jaba min zalika? To.
To na baka labarin abin da ya fi wannan magana ta ma ba abin mamaki ba ne. Barin baka labarin abin da ya fi wannan magana na'am mamaki. Ya ce abin da ya fi wannan magana tawa mamaki shine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bi Yasriba, ga Muhammadu can a Madina, yukhbirun nasa bi anba'i ma qad sabaqa, gayi can yana karantar da mutane labaran abubuwan da ya gabata, kuma shi bai karatu ba. Sannan kana mamaki dan na yi magana, ga abin mamaki can ka baro a Madina. Kala Abu Sa'id, sai Abu Sa'id ya ce fa aqbalar ra'i, wannan makiyayi muna Madina, ganau ne ba jiyau ba, hakan nan makiyayin nan ya suƙu ganamahu, ya koro bisashen shi, hatta da khalal Madina. An dai san bisashe ko? Yan Kano ne, kun san bisa bisashe ko dabbobi? A yan shanu bisashe ne? Yau wato in aka ce bisashe, ƙananan dabbobin ko, da tumaki da awaki su ne bisa. Wannan mutumin ya koro bisashen shi hatta da khalal Madina, har ya shiga Madina. Fazawaha ila zawiyatin min zawayaha, ya tattara awakin a wani lungu a Madina. Summa ata Rasulallah, sannan ya tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa akhbarahu, ya bashi labari. Fa amar Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni, fa nudiya bis salati jami'a, akai shelanta jama'a a zo ai sallah. Thumma kharaja, ai kharaja nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito min baiti, daga gidan shi, ilal masjid, zuwa masallaci. Fa qala ra'i, ya ce wa makiyayi, akhbiruhum, ba su labarin da ka bani. Fa akhbarahum, ya basu. Fa qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sadaqa, ya ce wallahi abin da makiyayin nan ya faɗa muku ya gani na hiran da suka yi da kyalkeci gaskiya ne. To ga wani abin mamaki, ku saurara ku ji abin da zai biyo baya. Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allahn da raina ke hannun shi, la taqumu sa'a, ba za a yi tashin alkiyama ba, hatta yukallima as-siba'ul insa, sai dabbobi sun fara magana da mutane. Ɗaya kenan, ba nan fa ta ƙare ba. Wa yukallimu rajulu azabata sautihi, bulalaka da kake dukan doki ko jaki zai dinga maka magana. Wa shiraku na'alihi, hancin takalminka zai zo sawa zai maka magana. Wa yukhbiruhu fakhizuhu bima hadasa ahluhu ba'dahu, in mutum ya bar iyalin shi ya fita ko ya tafiya ya dawo, idan ya zo ya kwanta da iyalin, cinyar shi za ta yi magana, in wani ya zo za ta ce an zo an yi kaza. Wannan hadisi ne ingantacce. A ƙarshen zamani wa'annan abubuwa duk za su kasance domin a yi imani da Allah. To lokacin zai kasance kamar yadda iyayenmu suke cewa, a duk da yake magana akwai kuskuren ciki, amma ka san lokaci saboda rashin karatu sai ce wai ai Allahn da baya bari, wai da idan abu ya faru yana faruwa sai ga abu ya sauko ya auku. Mutum yana yin ba daidai ba sai gani mutum ya yi rantsuwa da Allah, yana fita sai ya je faɗa rami ya mutu. Yanzu ko sai mutum ya ɗauki Ƙur'ani izifi 60 ya kewaye gari yana rantsuwa, kuma ya ci gaba da shakiyancin shi ba abin da ya faru. Shine sai ga tsofaffi suna cewa wai Allahn da baya bari. Babu Allahn da da na yanzu, Allah ɗaya ne, shine tun fil azal kuma shine har abada. Amma lokaci da zai zo ɗin wanda abubuwa za su ƙara dawowa irin na da, haka Allah yake mai da al'amarin shi sama ya ƙasa, sama ya ƙasa, hakan nan. To za a dawo duk waɗannan abubuwan na keke da keke za su auku. Sannan bayan sun auku, Allah ya riga ya gama cika hujja ga ɗan adam, to sai abubuwan su fara yo ƙasa, suna yo ƙasa, daga nan har a zo cikin ashararan zamani ya zo mana ana yin abubuwan da aka ga dama, Allah ba zai kawo mutane ba su ta yi, har a zo a busa ƙaho a yayin da duk duniya ba mai cewa Allahu. An gama lalacewa, ba wai la ilaha illallah ba fa, ha an ma manta. A wani hadisin har za a yi zamanin da wani tsoho zai zo ana magana ana magana sai ya cewa eh ya taɓa jin labari da ya kakannin shi suna cewa akwai wani wai Allah, ya zama wai.
To akan waɗannan ashararan mutane sai an dawo ana yin barna, ana fasikanci akan titi tsirara. To akan waɗannan ne za a busa ƙaho. Annabi ya ce kafin a busa ƙaho, Allah zai aiko da wata iska mai laushi, za ta zo ta kwashe rayukan duk wanda yake da imani a zuciyan shi. Sai Allah ya ɗebe su gaba ɗaya. Ƙur'ani sai an ɗauke ƙur'ani, ba ƙur'ani a duniya, ba mumini a duniya, sai a shararai. To a lokacin ne za a tada ƙaho, za a tada kiyama. A lokacin Allah ya yi fishin da bai taɓa yi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kyakkyawan ƙarshe. A bari mu samu wurin tsayawa saboda lokacin sallah yayi. Mu koma inda muka tsaya a littafin ku. Ya ce a fahadhi baqaratun nan ne, fahazi baqaratun an taqaha Allahu fi dunya. Kun ga wannan sanuwa ce Allah ya sa ta yi magana a duniya, tudafi wa an nafsiha, ta ba kanta kariya, bi Allah tu'uza, kar a cutar da ita, wala tusta'mala fi ghairi ma khuliqat lahu, kar a yi amfani da ita ba cikin abin da aka yi ta domin shi ba. Faman kallafaha ghairi taqatiha, wanda ya dora mata abin da ba ta iyawa, aw darabaha, ko ya dake ta, da gairi haƙƙin, ba da haƙƙi ba, fa yawmul qiyama, ranan tashin alƙiyama, taqtassu minhu, za ta rama, bi qadar darbihi, gwargwadon dukan da ya mata, wa ta'zibihi, da azabtar wanda ya mata. To insha Allah za mu tashi a qala Abu Sulaiman Darani ko? To insha Allah nan za mu tsaya saboda yanayin lokacin sallah kuma. Na'am malam, wa na'am, wa alaikum salam, bismillah.
Game da aure da ake yi, in mutum ya saki mata da yaro, duk wani yaron ko jariri ne a lokacin.
Na'am.
Bayan an haka kuma ayi da shi an kuma sai zai dawo da yaron ba.
Na'am.
Saboda kuma dangin uban shi.
Dan mene?
Dangin uban shi ya yaron. Saboda ina cikin an sake ta, sai ta ajiye yaro ko jariri ne.
Na'am.
An yi kuma ta ba da ita, sai kuma an shirya. Yanzu da hakan yana kan wa?
An yi wane ya ba da ita?
Ya ba da yaron.
Ma'ana in na fahimci tambayar, yana magana ne akan cewa a mutum ne da matar shi suka rabu, da akwai ɗa a tsakani, ita matar sai ta ɗauki ɗan sai ta kai wa dangin mijin, ta ce ta aje mai ɗan, ta yi tafiyanta, ita matan kenan. Bayan ta ajiye ɗan ta yi tafiyanta, daga baya kuma sai suka sasanta. Da suka sasanta, shi kuma mijin sai ya ce to ba zai bata ɗan ba. To ba sun sasanta ba? A'a, ai da suka sasanta kuma ba sun dawo suna zaman aure ba, kuma suna zaune a gida ɗaya, amma kuma ɗan yana wani gidan riƙo. To ai ba a sasanta ɗin ba kenan. A'a, ba a sasanta ba. An ce an sasanta kuma an dawo da auren, ko ba haka ba ne? Ya sake ta, ta aje mai ɗiya, te tafiyanta. Da aka dawo aka sasanta, ya ce to ba zai dawo da ɗiyar ba. To ai ba a sasanta ɗin ba kenan. Ai da sauran na aka ba da haka da akwai sauran arbitration, masu sulhu sai su sulhu. Na'am malam, na'am. Shi za mu yi da na yi burin mu kawo wannan karatun a cikin littafin nan, amma sati mai zuwa, kar ka bari karatun sati mai zuwa ya wuce ka, shi za mu karanta sati mai zuwa. Ranan ka samu littafin ka ka riƙe a hannunka, don na ga baka da littafi. Na'am, akwai tambaya a nan. To yawa, in ma baka garin, ka bi a online a page ɗin Sultan Bello Mosque. Live ne kuma ake live ne. Na'am, da akwai tambaya ta yan uwanmu kurame nake tsammani. Bari mu an tambayan kurame.
Malam, tambayan da yake yi yana cewa kamar yana da makwabtansu suna da akuya.
Na'am.
To shi tana shiga gidansu, shi kuma tana takura masu sosai. To kuma in ya kore akuyan ba ta tafiya saboda tana takura masu, sai ya ɗauki bulala ya zane ta.
Na'am.
Amma ya yi kuskure?
Na'am, tambaya ya cewa da akwai makwabtan shi na da akuya, akuyan tana shigowa tana mai barna, in ya kore ta ba ta bari, sai ya samu bulala ya zane ta. To yaya, yayi ba daidai ba? Tambayar da yake nan. To ya danganta da irin zane wanda ya mata. In zanewa ne na keta, babu kyau, inda akwai keta a ciki, amma ya kora ta, ya kora ta a hankali.
Kada ya mata abin da yake da zafi, domin da akwai tsoratarwa sosai da za mu karanta a darasinmu na sati mai zuwa insha Allahu. Akwai tsoratarwa in ka ji bayanin da za mu yi sati mai zuwa, wallahi in an baka bulala an ce ka daki dabba, ba za ka dake ta ba. A dai ƙoƙari sati mai zuwa a zo a ji bayanin da za mu yi. Na'am, akwai tambaya a can ko? Na'am.
Dangane da wani abu da ake tsakanin mahaifin wani abu ne da ya faru misali. Yaro ne baya ji a gida. Ya yi laifi, an mishi faɗa, an mishi nasiha, an zaunar da shi. Ya canza sai ya fara irin wannan suna dukan shi.
Na'am.
Yana cikin dukan nashi in ya bari daga baya sai ɗan zai zo ya ƙara yi. Ƙarshe sai mahaifin sai ya kira shi ya ce, "To, wannan dai gida nawa ne kawai dai.
Na'am.
Ya ƙara shigowa. Ka gaya ma mahaifiyarka kada ya ƙara shigowa cikin gidan nan.
Na'am.
Idan ya zo zai za a ba shi abinci, ya ƙwanƙwasa gate, za a kawo a miƙa mashi.
Na'am.
Je ya ci.
Na'am.
Gida sai matan sai ta fusata ma baban yaron, ya zai haka, kaza kaza.
Na'am.
Idan kin goyi bayan shi, ke ma za ki tafi gidanku.
In ji shi mijin.
Eh, amma shi a zuciyar shi dan an zauna an yi magana akai ba ya yi ne dan abu da dan ya yi ne ya ƙara tsoratar da shi, wataƙila ko yaron daga baya in ya dawo da shi zai iya dukan shi.
Na'am. Na'am.
To wannan abin sai ya fusata ta har aka zo a samu matsala a
To bari mu abin nan, bari mu magana akan wannan, dan maganan da kai tana da tasiri sosai. Shi sa na shiru ina jin tambayan sosai, don tambaya ce wacce ta zama ruwan dare, kuma matsala ne da ake ciki a yanzu. Akwai wannan matsalolin, zai yi waƙa ka samu unguwar da ba irin wannan matsalan. Ba zan ce babu gidan da babu ba, da akwai, yawancin gidaje babu, amma babu unguwar da ba wannan matsalan da ya tambaya a kai. Matsalar waɗanda suke nesa ba su tambayan ba. Tambayar ita ce, mutum ne yake da ɗa baya jin magana. Yaron nan an yi wa'azi, an yi lalama, an yi gargaɗi, an yi jan kunne, an ciza, an hura, yaƙi hawa layi, an yi bulala, duka yaƙi, babu yadda ba a yi ba, yaron nan ya kangare. To shine sai uban ya ce to gida dai gidan shi ne, saboda haka wannan yaro kar ya sake shigo mai gida, ya dinga zuwa da safe ya zo ya kwankwasa ya karɓi abin kari, ya zo ya karɓi abincin rana ko abincin dare. Uban ya bashi lokaci ya dai bar mai gida, ya dinga zuwa yana kwankwasawa ana bashi abinci, amma kar ya ƙara kwana mai a gida. To abin da kenan wannan matsalan ya kamata mu tattauna ta sosai, domin gaskiya yana faruwa. Ya kamata mu fahimci zamaninmu. A zamanin da idan kana da ɗa da ya kai baligi, ai ɗanka ma idan ya balaga za a kalli ƙoƙarin shi a gona. Idan an ga yana noma da gaske yake yi, sai ga an aurar da shi, an yi mai aure. Ana nan bayan an mai aure yana cikin gandu, idan an ga ya dage sosai yana da himma, har sai a kai lokacin da za a fidda shi daga gandu. Haka ake yi. Amma a yanzu mu a zamaninmu ba haka ba ne. A yanzu a zamaninmu idan ɗanka baya jin magana, a da in ka kori ɗanka daga gida, babu gidan kallon fim da zai dinga zuwa yi, babu wani gan na shan wiwi da zai dinga zuwa, babu wata tsiyataku da zai je ya koya. A da daji ƙauye ne, ɗanka babu inda zai je ya gamu da mashaya ko lalatattu ko gidan kallo, babu. Ko ka kore shi, ta dai zai canja wani gari, daga nan ya je ya koyi sana'a, daga nan ma ya zama mutum, ya dawo maka ma a mutum sahihi. Ya sha faruwa. Amma a zamanin yanzu baka kore shi ba, baya aka karke. Eh, dan Allah, baka kore shi ba, ya aka karke? A yanzu kana koran ɗanka, kana koran ɗanka, shikenan kawai. Dama can ka takura mai ne, wallahi wallahi kana koran shi kenan, sai je samu waɗansu matsiyatan yara wanda su ma iyayen sun kore su, sai su haɗa daba. A nan idan bai iya shan sigari ba, za a fara koya mai, daga nan a koya mai Indian hemp, daga nan a koya mai shan ƙwaya, daga nan ka tsince shi suna alluran cocaine, daga nan barna iri-iri da akwai hanyoyinta. In kana da ɗa, idan aka yi sallar magariba aka yi isha, ya dawo gida ya zauna.
Idan baka yi haka ba, zai je gidan kallon ƙwallo. In gidanku akwai tibin, shi zai fi gane tibin inda za a je na kallon ƙwallo, inda za a dinga hayaniya ana ihu. Yawwa, ya fi daɗi. Idan an gama a fito kuma, in za a yi dambe ne a yi dambe, dan an ci wancan ba a ci wancan ba, duk ba haka ake ba. A gama wannan tsiyatakun, daga nan zai yi wani aboki su shirya, shi kuma lalatacce ne. Sai ga ka ba ɗanka duk tarbiyyar da za ka ba shi, wallahi ka rasa inda ya je ya koyi shaye-shaye, ka rasa ba sama ba ƙasa, ka rasa in aka ce ta ina ya koya. Saboda haka ni ina kira ga mutane, mu dawo rakiyan in 'ya'yanmu ba sa ji mu kore su daga gida. Zamani ya canza. Kaga 'ya'ya da kake gani, wallahi da iliminka da dukiyarka da sarautarka da mulkinka, baka isa ka shiryi kanka ba, ballantana wani ɗanka. Al'amarin na Allah ne. Mu yi ƙoƙarin ba 'ya'yanmu tarbiyya, kuma mu bi su da addu'a. Ka dinga tashi kafin sallan asuba, ka kira sunan 'ya'yanka ɗaya bayan ɗaya: Allah, wane ka shirye wane, wane Allah ka shirye shi, wane, kai ta faɗan sunansu, kana marere cewa kana faɗa wa Allah. Ka ba su tarbiyya, ka yi iyakan yinka, ka zira wa sarauta Allah ido. Wani bawan Allah ya taɓa bani wata hikima, na ƙaru da wannan hikima. Ya faɗa min yana da yaro mara jin magana. Sai na ce mai, to idan har yaron nan ya zamana ya gagara, kar a kore shi daga gida. In ya so, saboda kada ya ɓata sauran yaran, idan da akwai ɗaki a cikin gidan, yadda dai an yi mai iyaka kar ya ɓarna a cikin gidan, sai a bar shiga ɗakin shiga mukullin shi, a kai mai abincin shi ɗakin, ya dawo dai ya dai kwana dai a gidan, kuma an san ga ɗakin shi a gidan tun da baligi ne. Sai uban ya ce gaskiya ne, amma kuma shi da akwai wani abu da ya yi tunani. Ya ce min shi 'ya'yan shi samari gabaki ɗaya suna cikin gida ne, gida ne isasshen gida da akwai ɗakuna a waje, ce amma 'ya'yan shi na cikin gida ne. Samarin ma, ya ce ƙwarai ko, samarin 'yan jami'an, ya ce duk suna cikin gida. In sun yi baƙi, abokanai ne, su zauna a nan a falo ko a gadin, su ci abinci, su yi hira, su raka su bakin gate, su wuce su koma ɗaki. Babu yaron da zai zo ya shigo da wani mara tarbiyya gidan face an gani da waye shigo. An yi yaran da kana da ɗa a cikin gidanka, a cikin gidanka fa ɗanka zai je ya zo da budurwa, ta sa kayan maza, ta sa wando da riga mai kauri don kar a gane, ta sanya hula, ta shigo maka gida, baka san ɗanka ya shigo da 'yar mutane cikin gidanka ya kwana ba. Ha, irin wannan musiba da muke ciki a gabanka, wai nan fadan kana nan ne ake maka wayo. To idan ka kore shi fa, ai shikenan yayi freedom ko shikenan sai abin da ya ga dama. Da haka gaskiya ni ina against ɗin a dinga koran 'ya'ya daga gida. Ɗanka duk yadda ya kai lalacewa, ka bar shi a gidan. In ta kama kai mai ɗaki ne a cikin gidan dai ko daga waje, amma dai a hakan dai ka dai san me yake yi, kana ganin shi. In ɓarnar ba ta yi yawa ba ce, in ko ɓarnar ta yi yadda zai je ya janyo maka fitina, ko a zo a ƙona gida, ko ya kawo makamai cikin gida, kaga ba zai yiwu ba. Amma in dai bai kai ga cewa zai ɗauko ma makamai ya kawo cikin gida ba, ko ya ɗauko maka 'yan daba a zo a yi faɗa a gida, a ƙona gida, in bai kai ga wannan ba, iyaka dai ya baya son zuwa makaranta, iyaka dai baya son aiki, iyaka dai ya cika bacci, iyaka dai baya taya ka sharan gida da aikace-aikace. Irin waɗannan abubuwan gara ka yi ƙoƙari ka yi accommodating ɗin shi, kana bin shi da addu'a da kuma nasiha har Allah ya ɗora ka a kan shi. Na'am.
Yana kawo yana an yi na gane kawai yana mu'amala da mata.
Wannan duk na ba da misali, kana so in dinga maimaita magana ne. Insha Allah za mu tsaya a nan jama'a. Na'am, lokaci ya tafi malam. Na'am.
Wanda ya turo tambaya ne zuwa ga Imam masu bayanan malam zai karanta.
A sai ya dawo zai amsa.
Da munasaba da wannan bayanin.
Sai malam ya dawo, malam zai amsa wannan tambayan, ba ni ba. A'a, a'a, malam, wannan tambaya ce aka turo wa chief imam.
Da haka ni ba suna na Chief Imam ba, shi zai zo ya amsa tambayar shi. Allah dawo da shi lafiya. A na'am, a to me ya ce? To alhamdulillah, bai san abin da ya ce ba. Abin da kenan jama'a, ni so nake dama ka kai magana.
Ka sanya shi wanda da muke magana.
Na'am.
Abokinsa Aminu Sulaiman da Alhaji Kwa da Allah ya masa rasuwa da
Na'am, shi wane? Na'am. In Alhaji wa? Na'am, Alhaji Ali Dukwa. Na'am. So jama'a, gaskiya yau da akwai addu'o'i wanda insha Allah za mu sa malaminmu Sheikh Umar Usama ya mana addu'a. Da akwai abubuwa da dama da suka faru. Na farko dai shi kanshi malaminmu Dr. Muhammad Suleiman, da akwai kakashi ce da ta rasu. Kaka ce take wurin shi ko yawa kaka take wurin Imam ko? Na'am, cikin dai jerin kakanninsu ita ce ta ƙarshe. Allah ya mata rasuwa kusan kwana 3 kenan, ranar Alhamis da daddare, ba a yi sati ɗaya ba. To Allah ya mata rasuwa, malam zai mata addu'a. Sannan kuma a yau ɗin nan mun waye gari da rasuwan former Grand Kadi na jihar Kaduna, Dr. Maccido, shi ma Allah ya mai rasuwa. Banda wannan kuma da akwai aminin malam wanda shi ma Alhaji, na'am, Alhaji Ali Dukwa, wanda shi ma Allah ya mai rasuwa. Malam ina tsammani shi ma ya je ya mai sallah a yau ɗin nan. To da akwai waɗannan rasuwa guda uku da aka yi mana. Sannan kuma da akwai bayan Allah da suke bukatan addu'a, da akwai matar da aka sace. Bayan an sace ta kuma abubuwa sun faru na tashin hankali wanda wa'insu abubuwan ba a bukatan tafsili, amma malam zai mana addu'a Allah ya bayyana ta. A bayan waɗannan rashe-rashe da sace-sace duka muna addu'a, rashin da muka yi Allah ya ba mu haƙuri, su kuma Allah ya haskaka musu makwanci, wayanda kuma aka sace Allah ya bayyana su. A wani ɓangaren kuma da akwai ƙaruwa da aka samu, ni kaina Allah ya azurta ni da ɗa ranar Lahadi da ta wuce. Allah ya azurta ni da ɗa namiji kuma na sanya mai suna Abubakar. To duka malam zai sanya su a cikin addu'a insha Allah. Na'am, saura mene? A'a, kaɗan dinga rufawa fa. Na'am, to ina abin nan, malam bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna fata mana Allah saka mai da alkhairi. Wayannan bayan Allah da aka ambata, muna fata Allah ya musu gafara, Allah ya sa sun huta. Shi Grand Gadi da ya koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta mishi. Dr. Mishido da kuma shi Ali Dukuwa da ya rasu, shi ma Allah ta'ala ya gafarta mishi. Kakar Chief Imam ta rasu ta ma Allah ya gafarta mata. Akwai dan uwa wanda yake ƙaunar wannan majalisi, malam ya ce a gaya maka a sa shi addu'a, shi ma an mai transfer daga nan Kaduna zuwa Abuja. Gashi zai dinga missing irin wannan karatuka da ake a wannan cibiya mai albarka. Muna fata Allah mai gurin abin da ya rasa, kuma gashi ana sanyawa ta kafafen watsa abin nan, zai duba ta wurin ma, sai dai kallon malami yana karatu ba ɗaya yake ba da wannan, amma dai an rage hanya. Muna fata Allah ta saka da alkhairi. A sauran bukatun mu, shi malam ya samu karuwa na Abubakar, Allah kai mai albarka, Allah kai mai albarka, Allah ka bashi ilimi mai amfani fiye da na malam. Allah ta'ala ka sanya cikin a'imma almuttaqin, Allah ta'ala ka mai albarka. Ni ma na samu jika kuma an sanya mishi sunana, muna fata Allah mai albarka shi ma, Allah mai albarka, Allah amin amin malam. Saboda haka mu ƙara addu'a Allah ta'ala ya gafarta mana gaba ɗaya. Wannan majalisi mai albarka, Ubangiji ya ƙara ɗauka wannan majalisi, malam da yake bincike ya karantar da mu, muna fata Allah saka mai da alkhairi, Allah ƙara basira da ilimi a cikin wannan addini namu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma qsim lana ma min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuhulu bihi alamin. ومتعنا الله بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا يا رب العالمين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بارك لنا في حياتنا يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رحمك رحمك بنا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في ذريتنا، اللهم بارك لهم يا رب العالمين.
اللهم بارك لهم يا رب العالمين. اللهم زدهم علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا كلمة الشهادة. اللهم ارزقنا بها عند الموت يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظنا بحفظك يا رب العالمين. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بذكرك يا رب العالمين. اللهم تقبل دعاءنا يا أكرم الأكرمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Malam, jazakumullahu khairan.